Littafin Hajiyar Ruwa kashi na biyu. Badamasi BS ya ce, "To Hajiya, kin san wani abu ne?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Badamasi BS ya ce, "To Hajiya, ni ma fa ina so ki min wani alfarma guda ɗaya, amma ban san ko za ki iya yi mini ba." Ta ce, "Habawa, habawa saurayina, ko in ce kwastoma na, ko in ce shalele na, me za ka nema a wajena wanda dan kasa yi maka shi? Ai ko menene shi zan yi maka. Ai wato BS, ko cewa kai na baka kaina gaba ɗaya in tare a ɗakinka zan iya. Wannan wani abu ne a ciki?" Ya ce, "A'a, to shikenan Hajiya, in dai haka ne ai wannan ba wani abu bane. Kin san wani abu ne Hajiya?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Ya ce, "Abun da nake so a nan shine ba wani abu ba Hajiya, dan Allah idan babu damuwa ina so na kalla ɗan dabinonki." Ta ce, "To, ɗan dabino na kake so ka gani?" Ya ce, "Eh, ƙwarai kuwa." Ta ce, "Lafiya kake so ka kalla ɗan dabino na?" Ya ce, "A'a Hajiya, ai in baki manta ba ni ma ban miki musu ba, kika ce kina so ki kalla sandan girma na, kuma na baki kika kalla, ke ma yanzu ina so ki bani dama na kalla ɗan dabinonki." Ta ce, "A to gaskiya ne, gaskiya kawo hanya wallahi, gaskiya za ka yi min abun da nake so. Haba, ina ta kan shan wahalar neman wanda zai dinga ɗebe min kewa, a sai dai kana nan. To shikenan ba damuwa, amma kana da waya ne?" Ya ce, "Eh Hajiya, ina da waya." Ta ce, "Ina wayan ɗin?" Ya ce, "Ai Hajiya, na baro shi a falo." Ta ce, "A to shikenan ba damuwa, yanzu idan mun gama in za ka tafi za ka bani lamban ka saboda muna ɗan gaisawa ko?" Ya ce, "A Hajiya, wannan ai babu komai ai." Ta ce, "To shikenan. Wayan naka wani kala ne?" Ya ce, "In wayan nawa Nokia." Ta ce, "Ba damuwa, zan baka Android phone mai kyau, wayan 200,000, kana so?" Ya ce, "A Hajiya, masha Allah, ina so gaskiya." Ta ce, "To shikenan ba damuwa." Ya ce, "To Hajiya, maganar mu." Ta ce, "Wanne?" Ya ce, "Ina so in kalla ɗan dabino." Ta ce, "Oh sorry, yi haƙuri na manta." Nan fa Hajiya ta ce, "To bismillah, matso ka kalla." Hajiya ta zauna a kan gado, ta cire zaninta, ta kwaye masa, ta buɗe masa, saura fanti da ya rage a jikinta. Fantin ma ta cire su, ta ce, "To leƙo ka kalla ɗan dabino na." Aiko Badamasi BS yana leƙo kansa ya kalla wuri gaba ɗaya duhu dulun. Ya ce, "To Hajiya, ai bana gani." Ta ce, "To ai kai ne baka kunna wuta ba." Nan fa BS ya je ya kunna wutan ɗakin gaba ɗaya, haske tar kamar da rana. Ga fanka na kaɗa su, ga wani sanyayyen AC na ratsa jikinsu. Nan fa BS ya leƙa kansa, me zai gani kuwa? Aiko sai ya kalla wasu ciyayi, ciyayi su ba manya ba kuma su ba ƙanana ba. Sannan kuma shi ya rasa wannan ciyayin ɗin, su ba koraye ba kuma su ba baƙaƙe ba, sannan kuma su ba jajaye ba. Ya rasa wannan irin ciyayi, anya ciyayin Hajiyan nan ba abin da ake musu kuwa? Nan fa BS ya ce, "Hajiya, ya na ga ciyayin kan abubuwan naki wani kala?" Ta ce, "Kan ina? Ai sai ka kira sunansu." Ya ce, "To shikenan Hajiya, ya na ga ciyayin kan maran naki wani kala wanda ban san shi haka ba?" Ta ce, "A daman ka san wannan ciyayin ne?" Ya ce, "A Hajiya, ba haka nake nufi ba, kawai dai na san ciyayin kan mara ai baƙaƙe ne, amma na kalla naki ke ba baƙi ba, ba fari ba, ba kuma ba ja ba." Ta ce, "Ka bari kawai, wannan ai sirri na ne kawai." Ya ce, "To anyway ba komai." Nan fa BS ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ɗora a kan dabinon Hajiya. Nan fa Hajiya ta ji wani zar gaba, ta ji jikinta ya ɗauki wani shock. Nan fa Hajiya bata ankara ba sai ji ta yi BS yana ta goggoga hannunsa a kan ɗan dabinonta, wato gindinta kenan, yana ta faman goggoga hannunsa a kai. Nan fa Hajiya gaba ɗaya ta rasa me yake mata ihu. Hajiya ta buɗe baki za ta masa ihu. Wai ai kafin ta ankara BS ya yi sauri ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Sai wani faman salon tsotson bakin Hajiya yake, wanda ita kanta ta rasa wannan irin tsotson da yake yi, ko mijinta Janar baya mata irin wannan tsotson da BS yake mata. Nan fa yake ta tsotson bakinta. Ya ce, "Haba Hajiya, ya da ihu? Da kama kan ɗan dabinon ki kawai sai ki kama ihu?" Ta ce, "Wallahi BS, Baka san me na ji ba ne wallahi. Ni kaɗai na san me na ji. Ka ji abin nan ji kuwa BS? Ya ce to Hajiya, mai kika ji? Ta ce kai dai bari kawai. Idan ana sallah ba a magana. Ya ce to Hajiya, ba ana gyaran murya ba? Ta ce kai dai wallahi. Nan dai BS ya ci gaba da jajjagula ɗan kan dabinon Hajiya. Yana jagulawa can Hajiya bata ankara ba sai ji ta yi ya ɗan cokala hannunsa, ta ce ha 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 BS, ha BS, ha BS, ha BS. Nan fa Idi Mai Gadi ya kalla waje gaba ɗaya ya burge sa, sannan kuma ya masa kwarjini. Amma ina, yana kallon Hajiya, Hajiya na kallon sa, gaba ɗaya ya tausaya ma Hajiya a wani halin da ya kalle ta a ciki. Nan fa BS bai yi wani ƙasa a gwiwa ba, ya sa bakinsa a kan maran Hajiya yana mata kissing a kan maranta. Hajiya na kulle ido ɗaya, ɗaya kuma na buɗe, ta rasa ya aka yi BS ya iya wannan salon ɗin. Amma ita dai ina ruwanta, in dai buƙatan ta zai biya, ai bata da case da wani a ina ya koyo wannan salon ɗin. Hajiya dai bata ankara ba sai ji ta yi bakin BS a kan farjinta, wato durinta. Ya sa bakinsa yana ta tsotsar ruwan da yake ɓulɓulowa daga ƙasan Hajiya. Yana tsotsa kamar wani wanda yake shan wani irin ina ɓargo. Kun san ɓargo, in yana ɓargonsa an dafa shi a tukunya, za ku ji mutum in yana tsotsa, za ku ji yana wani haka. BS ya ci gaba da tsotson gindin Hajiya, yana tsotso, yana tsotso. Wani daɗi yake ji a bakinsa da wani sanyi a cikin zuciyarsa. Haka dai ya ci gaba da tsotsa, yana tsotsa, yana lashewa. Hajiya kuma gaba ɗaya ta rasa me yake mata daɗi. Ha, abin da kenan Hajiya ta iya faɗa. Ai kafin ka ce me, Hajiya fa ta kama mama Idi Mai Gadi kuka. Dan Allah Idi ka ci ni, dan Allah BS ka ci ni, dan Allah BS ka ci ni. Wallahi BS in baka ci ni ba, wallahi ban san ya zan yi ba. Ha ha BS, BS dan Allah ka ci ni BS, wallahi ka saka mini, ka saka mini BS, ka sa min zalmalolonka. Aiko shi ko BS bai wata wata ba. Ya ce to shikenan, ba damuwa Hajiya, dan saka miki, amma ina da sharaɗi. Ta ce me sharaɗinka? Ya ce gaskiya Hajiya, akwai wata ƙannena ko in ce ƙanwana guda biyu wanda ake so a yi musu aure, kuma gaskiya kayan ɗakin su a kaina yake. Gashi ban da daman da zan yi musu kayan ɗaki. Da yanzu cewa ake na kawo abin da ya kai 1,200,000, kuma gaskiya Hajiya ban da wannan kuɗin ɗin. Gaskiya in kin yarda za ki bani 1,200,000 nan da in ke buƙata kafin na saka miki sandan girma na a cikin abubuwanki na gona, na gonan nan. Ta ce wallahi ko miliyan nawa ne zan baka, don Allah ka saka min. Hajiya tana magana tana kuka, hawaye shashshar a idon Hajiya. Shi kuma BS ya rasa to ta ya za a yi ma wai Hajiya ta kama kuka ne akan wannan abun ɗin. Shi dai bai san me dalilin kukanta ba, amma ita kaɗai ta bar ma kanta sani saboda ita kaɗai ta san abun da take ji. Aiko nan ma dai BS bai samu ya sa mata sandan girman shi a cikin kan kaciyanta ba. Nan da ta kama shure-shure, tana ta wani juye-juye, tana ta kuka, tana ta ƙaraji. BS halamu ya ji kamar tana so ta tara mashi jama'a a zo a yi knocking a san me yake faruwa. Aiko Hajiya ba ta yi aune ba, sai ji ta yi Idi Mai Gadi ya yi carab ya dira a kanta. Nan fa BS ya ɗauki sandan girmansa ya zura wa Hajiya a ƙasanta, sai ya ji wani ruwa yana wani zuba caɓal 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 caɓal. Ya zare da sauri ya ɗauki hannunsa ya ji ai kuwa ruwa ne yake zubowa daga ƙasan Hajiya, wani tamkar an buɗe famfo fu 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 fu.
Zuba yake. Aiko nan BS bai ankara ba, kawai ya ƙara leƙawa ya kalla, ai da gaske ruwan ne yake zuba. Ruwa ne yake zuba mai danƙo. Shi ruwan nan ba ruwan milin ba, sannan kuma ba ruwan dargaza ba. Shi ya rasa wannan ruwan menene, amma dai shi dama baƙonta ne, bai sanya abun yake ba. Kawai dai dama BS shi ya kasance yana ganin bulufin ne, don a nan yake tada sha'awansa in ta motsa, sannan kuma ya biya wa kansa buƙata, ya kwanta ya yi bacci. In kuma ya tashi ya je wanka, ya tafi masallaci. Iya abin da ya san kenan ya iya. Bayan wannan bai san menene ya iya ba. To nan dai Badamasi BS ya rasa ya zai, ya ce, "Kai Hajiya, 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 ya kamata miki abun nan, kada ki mutu min a nan." Ta ce, "To gaskiya kan da ya fi, wallahi baka san me nake ji ba ne." Ya ce, "To shikenan Hajiya, ki yi min rigingine ki kalli abin da zan yi." Ta ce, "To na yi maka." Tana Allah Allah ya sa mata. Aiko Hajiya tana rigingine, me za ta ji kuwa? Aikuwa sai ta ji zalmalulu, wato sandan girman Badamasi BS ya shige mata da ƙarfi. Wuf! Haba Hajiya kuwa ta wani gantsarewa, ta wani turowa iri ne, ta wani turowa BS ƙirjinta. Ha ha ha, nan fa BS ya fara yi a hankali, tun yana yana jakwal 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 jakwal, har ya rasa taya ma zai fara, taya ma zai fara mama Hajiya, saboda gaba ɗaya ga Hajiya ta fita hayyacinta. Nan da ya yi yayi yayi yayi, sai da ya yi mai isarsa, sannan ce, "To Hajiya, gaskiya ni zan tafi saboda kada a kalla na jima, kin san fa kina da masu gadi, kar su ankara da abin da yake faruwa su zo su min tsinannen duka." Ta ce, "Gaskiya ne, ka kai ma ka ce wani abu. To jira ni, bari shiga in ɗan kwara ruwa a bafurin, yanzu nan zan fito." Ya ce, "To Hajiya, ni haka daki banni ban yi wanka ba?" Ta ce, "To shikenan, ka shigo mana sai mai wankan tare kafin ka tafi." Ya ce, "To shikenan." Nan dai Hajiya ta shiga ta sa musu ruwa a babban baho da take wanka da mijinta Janaral. Ta sa musu ruwan ɗumi, suka yi wanka a tare. Kowa na durda jikin ɗan uwansa. Hajiya ta mama Badamasi BS wanka mai kyau, shi ma ya mama Hajiya wanka, sai da ta fita sosai, ya solle ta sosai da sabulu da omo da kuma ruwa. Ita ma haka ta wanke shi da sabulu da omo da ruwa, saboda Hajiya gwana ce wajen wanka da omo, wai saboda ita a nata ra'ayin ɗin jikin mutum ya fi fita. Bayan sun gama wankansu, Hajiya ta canja kaya, shi kuma Badamasi BS kayan sannan na shushe na yankan farcensa shi ya ɗauka ya mayar. Bai yi wata wata ba ya sa kayansa ya mayar a jikinsa. Ya ce, "To shikenan Hajiya, ni zan wuce." Ta ce, "To shikenan, yanzu sai yaushe?" Ya ce, In na ƙara samun lokaci zan zo." Ta ce, "A na manta ma na ce za ka ban lamban wayanka, kuma na ce ma zan baka waya. Ina wayan naka?" Ta ce, ya ce, "Gashi nan." Ta cire sim card ɗinsa ta sa masa a wani babban waya ta basa. Sannan ta ɗauki kuɗi ₦2,500,000 ta ce, "To ga wannan, ka sa shi a aljihunka, ba na so ka dinga aikin shushenan nan. Kawai dai ka dinga basaja in za ka yi aikin yankan farcen nan, ka dinga basaja, sai ka zo wucewa ni ko sai na kira ka. Amma dai a gari ina so ka je ka kama shago wanda kai ma za ka dogara da kanka yadda ya kamata. Sannan ka ɗauki 1,200,000 kuma ka kai ma ƙannen naka a yi musu abin da ya kamata. Sannan bayan kwana 2 kuma za mu yi waya." Ya ce, "To shikenan, ba damuwa Hajiya, na gode." A nan ma Hajiya BS ya sa ƙafan shi kenan zai fita. Ta ce, "Ka zo mana mu yi ban kwana." Ya ce, "To ba damuwa." Nan ma fa sai da Hajiya ta kama Badamasi BS ta sa bakinta a cikin nasa tana tsotsa tamkar wanda ta samu wani mintin yara. Gaba ɗaya ta fara fitar da Gaba ɗaya ta fara fitar da Badamasi BS a cikin hankalinsa, yana, "Hajiya zan tafi, Hajiya zan tafi, kada a samu matsala." Ta ce, "Kai, wallahi ka fiye tsoro, kar ka manta fa ni ne fa shugaban su fa. Duk abin da nake so su yi mini shi za su yi mini." Ya ce, "To shi kenan Hajiya, babu damuwa, sai mun yi waya." Allah sarki. Duka duka ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Hajiya da kuma Badamasi mai yankan farce. Na gode.